Menene asali yake cikin ƙirji da ya ce kiraza sudur? Menene a cikin ƙirjin? A cikin ƙirjin nan akwai lungs. A cikin ƙirjin nan ta ƙasan ƙirjin dama akwai lungs ɗin, su ne fufu. Fufu ko? A cikin ƙirjin nan ƙarƙashin ƙirji, ainihin ƙasusuwan ƙirjin dama akwai liver. Liver da Hausa shine me? Hanta. A cikin ƙirjin nan kuma akwai zuciya. Sannan a cikin ƙirjin yana ɗaure akan tsoka na nama ko abin da ya kama da haka. Amma dukka ciki, amma sai Allah ya ce abin da ke cikin ƙirji. Arama, za ka iya nemo mana koda misalin ayar da ta fasara me a cikin ƙirji a waɗannan?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun fa innaha walakin ta'mal qulubul lati. Ashe kenan a cikin kirazan nan qulubul lati fi sudur ne da Allah ya ce wal yabtaliyallahu ma fi sudurikum, ai wal yabtaliyallahu qulubakum ne. Dan Allah ya jarraba zukatanku ne yake kawo muku jarrabawa, ya duba suwa za su ci jarrabawa, suwa za su faɗi jarrabawa. Idan ka ce kai mai imani ne, Allah zai jarrabe ka. In ka ce kai kai ne, sai Allah ya jarrabe ka a gidanka da lafiyarka da mutuncinka, don a gane cewa in kai ɗin kai ne, to kai ɗin kai wane ne. Saboda dole sai an tantance a gane. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. An kirayi mutane zuwa ga shari'a, kowa ya ce mun amsa, mun amsa, mun amsa. Sai Allah ya kawo jarrabawa. Masu imanin gaskiya sai suka ci jarrabawa. Marasa imanin gaskiya, masu imanin cuwa-cuwa kenan, imanin zuƙi ta malle, ko kuma masu ɗan raunin imani, akwai imanin amma bai cika ya ƙoshi ba, sai suka gudu ba su jarrabawa ba. Asali yake cikin ƙirji da ya ce ƙiraza sudur, menene a cikin ƙirjin? A cikin ƙirjin nan akwai lungs. A cikin ƙirjin nan ta ƙasan ƙirjin dama akwai lungs ɗin, su ne fufu. Huhu ko? A cikin ƙirjin nan ƙarƙashin ƙirji, ainihin ƙasusuwan ƙirjin dama akwai liver. Liver da Hausa shine me? Hanta. A cikin ƙirjin nan kuma akwai zuciya. Sannan a cikin ƙirjin yana ɗaure akan tsoka na nama ko abin da ya kama da haka. Amma dukka ciki, amma sai Allah ya ce abin da ke cikin ƙirji. Arama, za ka iya nemo mana koda misalin ayar da ta fasara me a cikin ƙirji a waɗannan?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun fa innaha walakin ta'mal qulubul lati. Ashe kenan a cikin kirazan nan qulubul lati fi sudur ne da Allah ya ce wal yabtaliyallahu ma fi sudurikum, ai wal yabtaliyallahu qulubakum ne. Dan Allah ya jarraba zukatanku ne yake kawo muku jarrabawa, ya duba suwa za su ci jarrabawa, suwa za su faɗi jarrabawa. Idan ka ce kai mai imani ne, Allah zai jarrabe ka. In ka ce kai kai ne, sai Allah ya jarrabe ka a gidanka da lafiyarka da mutuncinka, don a gane cewa in kai ɗin kai ne, to kai ɗin kai wane ne. Saboda dole sai an tantance a gane. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu Fawudi albala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. An kirayi mutane zuwa ga shari'a, kowa ya ce mun amsa, mun amsa, mun amsa. Sai Allah ya kawo jarrabawa. Masu imanin gaskiya sai suka ci jarrabawa. Marasa imanin gaskiya, masu imanin cuwa-cuwa kenan, imanin zuƙi ta malle, ko kuma masu ɗan raunin imani, akwai imanin amma bai cika ya ƙoshe ba, sai suka gudu ba su jarrabawa ba.